A wannan rana ne shugaban ƙungiyar Sidimic Dr. Musa Umaru ya tari Sheikh Imam Malik Faruk da tawagansa, shugaban ƙungiyar musulmai na lahiyar Afirka. An tattauna ne akan haɗin kai ƙungiyoyi na Islama a ƙasar Kamaru, inda taron ya wuce lafiya, wanda a ƙarshe mun tuntuɓe Dr. Musa Umaru da kuma Imam Malik Faruk, ga jawabin da suka yi mana.
Pour le salut de l'humanité. Et donc, dans ce que je viens de dire de l'humanité, il y aura une collaboration à la fois culturelle, à la fois sociale et à la fois religieuse. Mais comme ils sont plus dans la spiritualité, parce que je distingue le religieux et la spiritualité, nous allons apprendre beaucoup d'eux. Ils vont nous soutenir dans les grandes prières. Nous en avons besoin, tout comme le pays, tout comme nos dirigeants. Mais mon souci actuel, c'est pas ça. Mon souci actuel, c'est les échéances qui sont devant nous. Et vous savez, dans des périodes des échéances, il y a des mobilisations humaines. C'est pourquoi nous demandons que les imams et les prédicatrices sensibilisent tous les fidèles sur l'ensemble du territoire et prient pour la paix avant, pendant et après les élections. Ce que je viens de dire, je profite de cette occasion de la rencontre spirituelle pour m'adresser à tous les imams sur l'ensemble du territoire. Merci beaucoup.
Alhamdulillah. Alors, c'est bon.
Alors, Monsieur le Président national de l'Union islamique africaine, quel est l'objet de votre visite ici au CIDIMIC?
Merci beaucoup, surtout même de cette question. Comme nous venons de le dire tout à l'heure, que l'Union islamique africaine, dès sa naissance, a des objectifs. Parmi ces objectifs, c'est le rapprochement des musulmans, le défi d'instaurer la paix dans toutes les nations, surtout nous dans notre nation, le Cameroun, dans les communautés et entre les citoyens. Ça fait partie aussi de ces objectifs, la quête de l'unité et d'une meilleure cohabitation pacifique entre les musulmans et d'autres obédiences religieuses. Nous sommes aussi en train de travailler pour la sensibilisation, la conscientisation de nos frères, c'est-à-dire fidèles musulmans, dans la prise de conscience des valeurs humaines. Regardez son prochain comme soi-même. Que votre prochain soit votre lumière, votre miroir. Et respectez aussi les institutions de votre nation. Ça fait partie de nos buts et nos objectifs. Regardez un peu la tournée du grand calife universel qui était au Cameroun. Alaikum assalam wa rahmatullah. Sosai, sosai, insha Allah. To ka san kaman yanzu ne da muka yi bayani, khususan ma magatakardan wannan ƙungiya namu na haɗin kan musulman Afirka. In aka ce Afirka, ƙasashe ne daban-daban, amma wannan namu yankin Kamaru. Magatakardan yanzu nan ya bayanin menene manufofin wannan haɗin kan da babban shehinmu mujaddidi Sheikh al-Islam Alhaji Ibrahim Niass ya kafa. Menene wannan manufofi? Shine haɗa kan musulmai. Mu tashi mu tafi wajen waɗansu musulman wanda aƙidar mu ma ba ɗaya ba, mu kira su cikin abin da ya haɗa mu, mu haɗu cikin abin da ya haɗa mu. Amma kowanne ya koma cikin gidansa, faɗansa da matansa ba wanda ya shina. Amma a cikin gari mu muke haɗuwa. Me ya haɗa mu? Mu gyara wannan. To farkon partenaire mu da muke aiki da shi Dama can idan aka tashi CIDIMUC ta tashi aiki, CIDIMUC wato Conseil des imams et dignitaires musulmans du Cameroun, a koyaushe ta tashi aiki mu take nema, limamin mu take nema, shi mu zo musu kaya guda mu taya shi aiki, mu aiki kuma tare. Haka shi ma muna neman su a wasu ayakuna da Ansaruddin so da yawa. To shi sa kaga farkon aikinmu yau bai fi wato daga tafiyan khalifa da kwana 4 na ce Malam Musa, ai ba zama bai kama mu ba, mu tashi mu soma aiki. Na kira shi reunion, muka haɗu a Duwala, muka tattauna daga ina za mu fara, muka ce kaza. To nan da nan kaga mu kenan yanzu a Yawunde. Wannan haɗuwar da muka yi nan da CIDIMUC farko kenan, a fara zuwa tattauna a san yadda za yi collaboration nan gaba cikin wato aminci, cikin soyayyen juna. Abin da nake son shaida ku mutane wanda na manta ma an yi shi da Faransa, yanzu mun kai matsayi a Kamaru wanda mun fi ƙarfin a ce wata ƙungiya za ta iya ta representing mu.
Gaskiya ne.
In yanzu aka yi maganin musulman Kamaru, to watakila rabi mu ne ko fin rabi ma.
Gaskiya ne wannan.
Eh, 'yan sufayen ɗariƙan Tijaniya rabi mu ne. Ya za a ce akwai wasu zan su naɗa kansu, wasu za su yi magana a kanmu? Ba zai yiwu ba abadan.
To Malam Liman, ai na ji kana cikin ƙungiyar Asofi.
Eh, wannan Asufi kasan ƙungiyar da dama mai ƙasa ya sayi ne, suna nan su uku.
Daga cikin waɗanda kuka
Yanzu ma haka kasan idan ƙungiya ta zo daga waje, kamun ta aiki a ƙasanmu, sharɗoɗin aikin ƙungiya she ta haɗa da ƙungiyar da mai ƙasa ya sayi. Kuma dama ni ne vice président ASOVIC, ni ne dama président ɗin conférence ɗin imam da savant musulman ɗin ASOVIC. To shi na ce ga wannan na zuwa namu ne, wannan khasa ne na cikin gida, shi na haɗa ta da ASOVIC dole en fédération. Kasan akwai fédération ai, wato kaman fédéral ne, muna aiki hakan nan, kowa na da yancin kansa, amma mun haɗu za mu aiki tare. To shi sa ga haka shi.
Wato ga maganar Malam Liman ne nake so ka wayar ma da mutane kai, domin na halarci taron da aka yi na ƙungiya da aka kafa wanda kake magana yanzu. Kuma Asofi kuna daga cikin waɗanda kuka haɗa kai don zaɓen shugaban wannan ƙungiya. Mai malam zai iya gaya?
Shugaban ƙungiyar
Na Conseil des Affaires Islamiques.
Na Union Islamique Africaine.
A na kamar dai da kai wannan ƙungiyar da kake magana kwanan nan kamar su ma na kansu.
A kai kai kai, wannan ba, ya je akan sunansa na Faisal, amma ba ƙungiya ba. Ni ma ba su san sunana ba, akwai suna ni ma a ciki, amma ba san komai ba.
Dama shi abin da nake so.
Da yawa an rubuta sunayensu kawai, ba su san komai ba.
Wannan nake son ji dama.
Abubuwan wanda ba mu san komai ba. Ai in ana irin abu haka, ku ci da kyau, jama'an mu Hausawa su ji da kyau, da Faransa ne ban faɗa ba. In ana so a haɗa kai irin wannan duk Kamaru, mu abin da muke nema kenan. Ana kiran kowa ba tsoro, babu mahaluki a ƙasar nan wanda ba zan kira shi mu zauna mu maganin ilimi ba.
La shakka.
Babu.
Gaskiya ne.
In kana so ka haɗa kan mutane, ka nemi dukkan tendance, tendance Tijaniya, tendance ɗin yan da'awa, tendance ɗin Shi'a, tendance ɗin kuna Wahabiyawa, duk ku zauna a table ronde.
Wannan la shakka.
Ku ga me ya haɗa ku, da wani za ku yi magana, me ya raba ku, kowa kuma yana gidansa.
Allahu akbar.
Haka ake yi.
Gaskiya ne.
Ba za su ma komai ba sai kun haɗu kun yi table ronde, an tattauna kuma a au même pied d'égalité. Ma ku je ku ɗauki sunan wannan ku saka, a ɗauki sunan sa, ai ba haka ake yi ba, ai abin ba zai tafi ba insha Allah.
Nasiha na ƙarshe, Malam Liman, me za ka iya gaya ma al'ummar musulmai na wannan ƙungiya na da kuma na domin ga alheri ne kuma?
Wannan ba nawa ba ne, wannan ƙungiyar shehin mu ne, ƙungiyar Shehu Ibrahim ne. Wani aikin mu ne muke na Shehu Ibrahim. Manufofin da ya rubuta, karantar da mutane tsarkake zuciya, haɗin kan musulmai, fahimtar da su wato darajojin mutum. Kai mutum dama iri biyu ne, dan uwanka na addini ko dan uwanka na halitta, duk ka girmama shi. Duk wannan ya taɓa ganganu irin wannan karatuttukansa, shi za mu ta karantarwa, za mu ta séminaire, su colloque, su symposium iri daban-daban, saboda wayar da mutane kai. Yawwa, kasan ba san shi ba ai. To gara an soma ne shinansa.
Gaskiya ne, Imam.
Soma shi ne shi ake yi, ya sha Allah.